Sanata Rufai Sani Hanga, an gudanar taro na tallafin gudunmuwar Kwankwasiya a jihar Kano, kuma na ganka a wannan guri. Shin me ya faru haka?
Me ya faru? Na je taro, an gayyace ni taro, na je, kuma ma ina alfahari da zuwa taron nan, ina alfahari da abin da aka yi a taron nan, kuma ina alfaharin da na je ma an mutunta ni, an karamta ni, an yi na shugabanci taro. Kuma abin da na gani da na ƙara fahimta ya ma ƙara tafiya da imani na akan harkar nan. Harka ce ta ilimi ta da jama'a. Ba abin da za ka yi wa al'umma fiye da ka ba su ilimi. Ba abin da za ka hana jama'a ka cuci al'umma da ƙasa fiye da ka lalata harkar ilimi. Don haka ni na ji daɗin wannan, kuma abin da aka yi Alasan barka, kuma wannan sadaka ta jariya ce. A lokacin a take an tara kuɗi miliyan 84,727,400. Kafin mu tashi, bayan na yi announcement matsayin na shugaba, wajen miliyan 20 ta shigo. Kuma bayan mun tashi yau ɗin nan ma, saboda an watsa abun ashe ban sani ba, duk duniya ta gani. Mutane daga waje daban-daban a ƙasar nan suna ta kira na, suna cewa mun ga kun tara kuɗi, wannan ai sadakar jariya ne, aikin Allah ne, wannan Kano dama ko me da ko da me ka zo an fika, ko me da Kano ake fara shi, za mu taimaka a tafiyar nan. Saboda haka wannan shine ya kai ni, kuma ina alfaharin wannan abu.
Shin wasu na cewa shin sanata ya shiga Kwankwasiya ne ko ya haka?
A to, na je Kwankwasiya don na je taron alheri irin wannan. Yanzu akwai abin da ya fi Kwankwasiyar? Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Faɗa mun wata ƙungiya a duniyar nan da ta irin wannan abu. Kwankwasiyar ta fi kowace ƙungiya da ka sani, ta fi kowace ma jam'iyya da ka sani a ƙasar nan. Saboda wasu jam'iyya ce ta yi, jam'iyya ma da gwamnati suna samun kuɗi ba su abin da Kwankwasiyar take yi. Mutumin nan ya yi gwamnati, shekarun da ya gwamnati nan ya kai yara makaranta, ya biya musu kuɗin makaranta, duk wanda suka yi ƙoƙari, 'ya'yan talaka ko babu ɗan, akwai kwamishinan sama na wani lokaci da ilimi da ya sa son zuciya ya ɗau ɗansa da ɗan ɗan uwansa ya saka a cikin irin wannan yara, da ya saka a cikin irin wannan yara, da Kwankwaso ya gani lokacin ana gaya mana, sai ya ce a wannan ai ɗan girma ne, wani aka ce wancan ma ɗan wansa ne, cire sai tabawa ne. Ai ba 'ya'yan talakawa da ba sa iya ma cin abinci sau uku a rana ake yi, kuma haka aka yi abin, ba ɗansa, ba ɗan ɗan uwansa, ba ɗan wani kwamishinansa ko wani ɗan Kwankwasiya da aka yi haka nan da shi, aka yi abin nan aka gama. Kuma alhamdulillahi wannan ma haka za a yi. To mutumin da yana gwamnati aka yi wannan abin, ni kaina da na yi hamayya da shi ta rashin fahimta, amma yanzu kowa yake rigima da shi ko yake da zo ya san da gaske mutumin nan yake, ya cancanci a bi shi, ya cancanci a ƙarfafa masa gwiwa, ba ma a Kano ba, a duk Najeriya nan. Saboda ai yanzu ba gwamnati, amma ya ƙaƙaro wannan, zai ci gaba da abin da gwamnati ba ta yi. To wannan shine.
To ranka ya daɗe, wasu a wancan lokacin gwamnatin da ya bari ana cewa ya tura ɗalibai, kuɗi ya ƙare, ana ta surutu cewa bai ci kuɗi, musamman a gwamnatin jihar Kano a ta surutai akan wannan maganganun da cewa ya tura ɗalibai ya ba su bai biya musu komai ba.
Wannan hasada ce, ƙyashi ce, jahilci ne. Ni na je ƙasar Turai shekara ta 4 a ƙarshen scholarship. Ƙa'idar scholarship inda ba hauka za a yi ba, duk duniya ne da ake yin ta. In ka iya biya yara ko sunan ya kai su, aka biya musu kuɗin makaranta na shekara ɗaya. Mu lokacin mu ba a ba da kuɗin abinci na shekara ɗaya da kuɗin accommodation. Saboda in ka ba yaro kuɗin abinci na shekara ɗaya da kuɗin wajen kwana, to ƙarshen sai ya zo yana kwana a titi, cinyewa zai. Sai ya zo yana bara, cinye kuɗin zai lokacin ƙani, ko kuma ka sa shi ya je sharholiya kenan. Don haka mu a lokacin mu wata uku uku ake ba mu kuɗin abinci da kuɗin accommodation. Kuɗin makaranta an biya na shekara ɗaya. To in ka je ka biya kuɗin shekara 3 a makaranta, yaro ya faɗi fa, kuɗi za su fito daga wajen su a ganin ka? Ba a haka. Kwankwaso in ma ya kai su ya biya kuɗin shekara ɗaya, iko da haƙƙin gwamnati ne ta karɓe shi ta cigaba da biya musu ne. Shi ma ya zo ya gaji irin wannan, kuma ya ci gaba da biya musu har suka ƙare. Ka taɓa jin wani ya kukan cewa kafin Kwankwaso ya zo an kai yara makaranta ya zo ya biya musu? Ba taɓa ba. Saboda munafunci ne da ƙyashi da hasada. Tun da ya zo har ya gama wancan gwamnatin ta farko ya gaji 'yan makaranta kuma ya biya musu, ba wanda ta kuka. Gwamnatin ta biyu da ya zo ya gaji 'yan makaranta ya biya musu har suka ƙare, ba wanda ta kuka. Shi kuma ya tafi, dole a gaje shi. To an gaje shi an ƙi biya don shi ya yi ba a so ya abin kirki, kuma saboda jahilci ya yawa ana zuga mutane jahilai suna ta surutu. To ga abin yadda yake, ba a biyan kuɗin makaranta shekara 3.
To daga ƙarshe, wane gudunmawa za ku ba wannan tallafi da ake nema domin taimaka waɗannan yara na gaba?
Gudunmawar da za mu bayar, mun bayar da abin da mu iya bayarwa jiya.
Kuma Allah ya da zan ci gaba da bada gudunmawa. Kuma dama ita gidauniya ya kamata jama'a san cewa ba gidauniya ta a tara yau shi kenan an ci an cinye ba. Gidauniya ce ta abada, za ta ci gaba da haɓaka. An mun waya kamar yadda na faɗa ɗazu, an mun waya daga waje daban-daban a Najeriya, ana cewa mun ga abin da kuka yi, kuma yanzu ma zan rungumar da kwai tsari na fito da shi, zan rungumi fita duk Najeriya sai na yaɗa wannan iya inda na san ina da mutane. Kuma daga wannan satin da zan shiga Abuja za a fara ji na a gidan kafafen watsa labarai, ina bayani akan gidauniya, ina kiran mutane da su taimaka, ko muna faɗar cewa mu Kano ɗan mu yayi abin da ba ɗan da yayi a Najeriya, ba ɗan da yayi abin da ɗan mu yayi, saboda masu yi ɗin masu kuɗi ƴaƴan uwansu ke ɗauka su biya, ko ƴan unguwarsu ko ƴan community ɗinsu. Shi wannan al'ummar mutanen Kano gaba ɗaya ke ebo ƴaƴansu ya yi musu, ba ko kwabin kwa, kuma ƴaƴan talaka da ba su iya ba. Su kuma can za a ɗau ɗan aboki, ɗan ƴar uwa, ɗan ƙanwa, ɗan ya a yi masa, a riƙa cewa na taimaka wa community ɗinmu. To shi ba ɗansa, ba ɗan ɗan uwansa, ba ɗan wani Kwankwasiya ko mutane ko group ɗinsa, ba mutane ɗan. Saboda haka mu wannan harka ce ta Kwankwasiya da kuma mutane masu kishin al'umma suka haɗu. Don jiya na ga mutane a wajen ba 'yan Kwankwasiya ba ne, amma masu kishin al'umma ne kuma masoyansa. Ai akwai masoyansa wanda ba 'yan Kwankwasiya ba. Saboda haka wannan abu ne wanda mu ma yanzu ya tashe mu tsaye, ya samu aiki, saboda sadakar jariya ce. Kuma ina faɗa mutane, ina kira da mutane wanda suka yi wani abu jiya ko za su yi gobe, to jibi ma su yi. Wannan aiki ne Allah, sadaka jariya ce. In kai ba da miliyan 1 aka ma ɗaki da fanka a gidan aljanna, to in ka ƙara miliyan 1 air condition za a samu a ɗakin ka a gidan aljanna. In ka ƙara wata miliyan 1 split za a cire a sa, za a cire wall unit a sama split, kuma a mashi mutum da duma. Wannan abu taimako ne, kuma kar ka ji kunya ba da naira 1,000 ko 500. 1,000 ka ko 500 ɗinka miliyan 10 wani ce. To ita gidauniya dama haka take, ba sai kaza ba, ko nawa ka bayar, ko katin nan da suke cewa naira 100, naira 50 ka saya, ka saka jari a harkar ka gidan aljanna. Ba abin da ya fi ilimi daga gina masallaci gara gina makaranta. Saboda ka ku ilimi ya fi komai ma kenan a harkar sadaka jariya. Don haka wannan aiki ne na runguma ni, kuma yanzu abin da Allah ya yi, kuma ji ba ji ba gani ba motsawa shiga sojan mu da kare.
To godiya muke.
Na gode ƙwarai da gaske.